Bayan an yi abin da aka yi a Karbala, an shiga tantin Imam Husaini, an kwashe kayan iyalansa, har ƴan kunna an dinga cira jikin kunnen mata da sarƙa wuya da ainihin mayafi an kwashe, kuma aka ɗaure su da kuka ga sunan cikin tamsiliya, aka ɗaure su cikin sarƙoƙi da ikwai, sannan aka kama hanya da su ana kurawa, ana duka, ana zagi, ana zagin kakansu, ana zagin gidansu, ana zagin iyayensu. Wanda kuma duk ya nuna musu goyon baya, to ƙarshen sa shi ma ya zo. Wannan al'amari da yake al'amari ne na Allah, Allah ta'ala ya ce ko da ba ko da ba su yi da rasula, ko Allah ta'ala ya yake cewa ila asma shahidan huwa nabiyya wa da'i ila Allah bi idnihi wa sirajan munira. Wannan sirajan munira ne, fitila mai haske da suke ƙoƙarin su kashe, Allah ya musu kashe. Ya zama kuma addinin nan da Allah ta'ala ya aiko maganar da suke da shi, ya ce masa biyu da kira ala addini kulli, don ya hujja da shi akan dukkan addini. Addinin na gidan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya kawo wahala, an gurbata shi, an kai an kawo, an yi duk abin da za a yi. Ba zan manta ba, cikin karatu suka faɗa kai na wannan yan farko, akwai wanda ke cewa ya ƙirƙiro hadisai sama da 40,000 da wani abu, shi kashin kansa kawai, saboda ya ɓata addini. Sannan an ƙirƙiri sama da hadisai 4,000, wani shi kuma ya ƙirƙira. In masu ƙirƙirar suna da yawa, saboda a zuba cikin wannan addinin ya zama an manta da addinin da Annabi ya zo shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda shi ne Imam Hussein ya yi yunƙurin karewa. Domin a lokacin da Imam Hussein ya yi wannan yunƙuri na kare addinin nan, ya kasance hatta sallar Annabi an manta. Kamar yadda kuka gani, Imran bin Hussein ya yi sallah a bayan Imam Ali alaihi salam shekara 30 da wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ƙasa da haka. Ɗayan su yake ce ma ɗaya, ya tuna mana sallah Annabi da aka Annabi muke sallah tare da shi. Wato cikin shekara 30 an manta ma kaifiyar sallah. Wanda yake kuma gashi nan a rubuce wurare a cikin Muwaɗɗa cewa inda mutanen farko za su taso, wato sahabbai kenan suka raya addini nan ko suka yaɗa shi, to ba za su gane komai cikin addinin sai a kibla ko za su iya gane ce nan ne gabas. Wani ne ce in ban da kiran sallah ba abin da za mu iya ji mu tuna cewa akwai musulunci. To kaga da an kyala musuluncin nan a wannan lokacin a haka ya kawo yanzu da sun ba ma musulunci. Yunkurin Imam Hussein alaihi salam shi ya wanzar da musulunci, amma kuma sai aka samu wanda suka shiga ciki suka lalata musulunci, suka kirkira hadisai, suka haifar da hayaniya da matsaloli da ƙungiyoyin ta'addanci a duniya. Wayansu hadisan da kai da kaji an ce annabi ne ya faɗa ko kuma daga annabi aka rawaito, kai ka san ƙarya ake masa, kuma annabi bai zo da ta'addanci ba. Amma wasu hadisan ta'addanci suke koyarwa. A datsa kan mutum, akwai wanda ya rawaito cewa.